Riɗi abu ne mai daraja ga 'yan ƙabilar Tangale, wata daɗaɗɗiyar ƙabila da ake samu a ƙananan hukumomin Kaltungo, Shongom da Billiri, a wani yanki da ke da tazarar kilomita 76 daga garin Gombe, babban birnin jihar Gombe. 'Yan ƙabilar Tangale sun kwashe sama da shekaru 100 suna zaune a wannan yanki na jihar Gombe, musamman a garin Kaltungo, tun bayan da Turawan mulkin mallaka suka haɗe ƙananan ƙabilu a wuri ɗaya a shekarar 1903. A wancan lokacin ne ma aka ƙirƙiri masarautar Kaltungo. Ƙabilar Tangale ta rabu gida biyu kuma tana da alaƙa ta tsatso da wasu ƙabilun arewa maso gabashin Najeriya, kamar yadda Durbin Kaltungo Alhaji Suleiman Waziri ya mana ƙarin bayani.
Trace namu mun fito daga ta arewa maso gabar muka tafo. Ana tafowa base inda muka sani na ƙarshe da aka yi shine around Chad Basin. Aka gangaro aka tafo ta wurin area da su Shelleng da sauransu suke. Kabilunmu muna kama da irinsu. Akwai Bolawa, akwai mutanen Kanakuru, akwai Gizimawa, akwai Kare-Kare, akwai Gamo. Duk trace na inda muka fito ya nuna alama mu mun fito ne daga arewa maso. Akwai mutane kamar irin su mutanen area Fusu Fune. To duk kabilanmu kusan tafiya ɗaya ne. A gefen kudu da mu akwai kabilu da yawa. Kabilun nan da aka tattara su ƙarƙashin Kaltungo ana ce musu Niger Congo family.
Kamar dai sauran ƙabilu, ita ma ƙabilar Tangale akwai tsarin auratayya a cikinta, kuma bayanai sun tabbatar da tsarin auren ya wanzu tun iyaye da kakanni, inda ake aika wa iyayen yarinya riɗi da awaki da kaji a matsayin kyautar neman aure, kafin daga baya a aika da sadaki a ɗaura aure idan sun amince. Sa'in Kaltungo Alhaji Umar Ibrahim ya mana ƙarin haske game da yadda ake neman aure a ƙabilar.
Saurayi yake nema ya samu mata, zai zo ya sanar wa iyayensa ya samu mata. Wannan ita ce farko ke. Iyaye za su tashi su je su tambi iyayen wannan yarinya kamar cewa ɗansu ya samu ya ko ‘yarka yana so. Shine muka biyo baya yadda dai shari'a take aiki. To haka mutanen Tangalun Gabar suke yi.
'Yan ƙabilar Tangale suna noman amfanin gona da yawa kamar gero da dawa da gyaɗa da dai sauransu, amma suna amfani da riɗi wajen bikin aure kamar yadda Hausawa ke amfani da goro. Wannan tsari na raba riɗi dai al'ada ce ta zo da shi, abin da ya sa Musulmai ba su cika fifita shi a aure kamar takwarorinsu Kiristoci da mabiya addinin gargajiya ba, kamar yadda dai wani mazaunin Kaltungo Hussaini Musa Waziri ya shaida mana.
Al'ada ne kawai, ba addinin gargajiya ba, ba addinin Musulunci ba, abu nan. Daga nesa kamar mu ya mu a nan, idan aka ce maka ka ba da riɗi ba wani matsala, amma wanda yake nesa aka ce ya ba da riɗi zai ga an daura mai nauyi ne.
Sai dai duk da haka, a ganin Malama Hafsatu Samuel, wani al'ada na nan daram, kuma har gobe rashin kaiwa mace riɗi gidansu kafin aure ka iya jawo mata gori ko ƙananan maganganu a tsakanin al'ummar yankin. Malama Hafsatu ta kuma koka kan wasu sauye-sauye a al'adun auren, waɗanda ta ce suna da alaƙa da kutsowar baƙin al'adu. Waɗannan baƙin al'adu a cewar ta sun haɗa da yau yarinya kayan ɗaki, abinda ta ce miji ne ke da alhakin yi wa matarsa a lokacin da ta yi aure a shekarun 1963. Ta kuma koka ta yadda ta ce wasu iyalai na gaza hukunta saurayin da yawa budurarsa ciki kafin a ɗaura musu aure.
In an ci maka liɗi kana da kwarjini na mace, macen da ta isa, in an markaɗe maka liɗi. Sannan kuma za ka yi murna, ka yi aure mai kyau, mai kaida. To duk a cikin abun da iyaye za su samu a wurin ya ta mace, aure akan kaida, to za ta yi farin ciki. Ka san auren nan ba sandan yara ba. Aure tana son macen aure. Aure ba ta bin inda ba aurenta ba. To in mace ta isa kam za a ganta a gidan.
A tsarin al'adar ƙabilar Tangale, ana iya ɗaura wa mutum aure ba tare da ya biya sadaki ba, muddin dai ya aika da riɗi ga iyalan amaryar, kamar yadda Usman Mangala Kwada, wani ma'aikacin fadar masarautar Kaltungo, ya bayyana.
Kamar ni yanzu ban da komi, na samu mace, zan iya tura wakilai iyayena su je su roko man ita kafin nan zan samu dukiya. Mu zauna tare har kuma ba da sai lokacin da Allah huwace. Idan na zo na gaza a cikin yara na mace ta samu miji, to dukiyanta zan kai can maimakon uwar.
Me kun ka ajiye a gidanka? Ka biya bashi kenan. Babban dalilin da yasa ake tilastawa ango sayan riɗi duk da tsadarsa shine don a tabbatar zai iya riƙe matar tare da sauran ɗawainiyarta bayan aure. Wani ɓangare na al'adar ƙabilar Tangale shine haramcin auren dangi, inda ba a bari a yi haɗin gida. Jibrin Kaltungo ya fayyace hikimarsu ta sanya haramcin.
Inda musulunci yake da impediments wanda aka ce haram ne ka aura. Domin mu muna da halattattu, muna da haram a wurin aure. Mutum ba zai aure 'yar uwansa na jini suna tare ba. 'Ya'yan gogoni da fafani ba suna yi ba. Yawa 'ya'yan fafani za su a nan al'ada zuriyan kuma gaba ɗaya ba za ka aura ba, sai dai ka je ka nemo wata zuriya. Mai yiwa a zuriyan mutum yana shekara 50 duk haƙoransa sun zube, ko kuma ya zama baya gani. In kun ci gaba da aure gida ɗaya, wannan al'adar ba za ta ƙare ba. Amma sai kuka ɗauko wasu zuriya daban, to shikenan kun mixing, mun zamo ɗaya. Za ka samu mata, sai a tambaya daga ina ne, sai an dubi haulanta daga ina ne. In a cikin gari ne, sai a ce haulan wanne zuriya ne, sai a ce anguwa ɗaya ne. Eh, anguwa ɗaya, amma a wani clan, a wani zuriya? Sai a ce zuriyan su. Eh, a daman kuna iya aure, to sai a da. Amma in ka ce a clan ɗinku ne, to ko da kakanku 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 ne a baya ɗaya, kuna the same clan ne har yanzu, jinin ku ɗaya ne, sai a ce a babu, ai ɗan uwanki ne.
Wani abin burgewa shine yadda rarraba riɗi a tsakanin uwa da abokai ke alamto baiko ga mace, sannan yake nuna gayyatar ɗaurin aure ga mutane masu muhimmanci. Al'adar ta bi jiki kuma ana ɗaukar ta da muhimmancin gaske. Har ma wasu mutane da dama ka iya ƙin halartar biki idan ba a aike musu da riɗi ba, ko da kuwa an aike musu da katin gayyata, inda suke ɗaukar hakan a matsayin rashin mutuntawa. Haruna Gimba Yaya, Trust Radio.